Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا هدية منيات. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana na wannan majamu'a, ko kuma na ce na wannan gida masu tarin albarka da ɗimbin daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana sallama da ban gaisuwa. Kwana biyu yan uwa kun ji mu shiru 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 shiru. To yan uwa, kamar yadda kuka sani ne, yanayin aiki ne ya kawo haka. To dama muka ce in aiki ya ɗan yawa, mukan iya mu tsayar da abubuwan, saboda ba za a kasa hankali gida biyu ba. Ana nan ana nan, kuma dai idan an samu lokaci a kawo shi, idan a kawo abu full cikakke, insha Allahu. To ƴan uwa, kamar yadda a har kullum muke ganin yadda kuke ƙoƙari, kuke ba da gudunmawa, kuke ɗabbaƙa gidan nan, don gama kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa da hazaƙa, yasa muke ƙoƙari mu kuma kullum mu ga mun kawo muku, ganin mun kawo muku abin da zai faranta muku rai. Abin da ya sa ma kuka ga ba ma yawan kawowa abubuwa akai-akai shine mun fi so abin da za mu kawo muku shi sai mun tabbatar da shi mujarrabin ne, wanda ba shi da kokwanto, ba shi da kokwanto ko kaɗan a ciki. Yasa muke ƙoƙarin mu kawo muku dan ganin mun faranta muku rai. Al'ummar kuma Annabi a ƙaru. Insha Allahu. Ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, a har kullum har ila yau muna faɗa, mukan ƙara faɗa kuma. Idan kai baƙo ne a wannan gida, dan ganin ka ci riba da wannan gida, to ka yi ƙoƙari ka yi mana, ka danna subscribers, sannan ka danna alamar ƙararrawa, dan ganin da zarar mun ɗora wani babban sirri za a dinga sanar da kai. Kuma ɗan uwa, kar ka bari kai ma wannan garaɓasa ta lada ta barka. Da zarar an saki wani sirri, ƴan uwa ku yi ƙoƙari ganin kun yaɗa shi, kun yi ma'ana ku yi sharing ɗinsa zuwa group group. Ba ma zai sai na gaya ba, duk dai abin da kake yi, in Facebook kake, in WhatsApp kake, in Twitter ne, ga su nan dai abubuwa da dama. Ku yi ƙoƙari ku yaɗa. In ba ka da su ma, in kana da ƴan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi copying, sai ka je ka tura wa ƴan uwa don ganin an ƙaru. Ƴan uwa, sai a yi ƙoƙarin haka. Dama kuwa kamar yadda muke gaya muku, izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine kai mana sharing zuwa group group, don ganin abin ya yaɗu, al'ummar Annabi an ƙaru sosai, don ana cikin matsala ƴan uwa.
A yi ƙoƙari a dinga, mu burin mu mun kawo muku abu, ku yi ƙoƙari ku dinga jarrabawa, duk da ma mun jarraba shi mujarrabin ne. To ƴan uwa, babban burin mu, babban alfaharin mu, idan mun kawo muku abu ku dinga amfani da shi, shine ribar tamu. Duk yadda ka yi aiki da shi, na tabbata mu ne da riba. Za ka samu buƙata, buƙatar ka za ta biya. To amma mun tabbata, ina ga mu ne da riba. Eh, amma fa a nawa tunanin, eh, ba kar ku ce na so kaina, duk dai ribar tamu ne gaba ɗaya. Na'am, kar na cika ku da surutu ƴan uwa. To yanzu dai wannan akan abin da zan yi bayani a kansa shine wannan magani ne na mallaka sadida. Wallahi, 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 billahi azim, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magani sadidan ne. In dai ka yi ƙoƙari ka yi shi, ba shi da wahala, ba shi da wahala sai zafi. Ba shi da wahala sai zafi. Ƴan uwa, ba ne mana bayaninsa. Sannan dai ƴan uwa, kafin ka yi rubutun na mallaka, akan so ka je ka samu murhun gidanku, inda ƙasa, to dai ko da tokar dai da ƙasar ka haɗo. Sannan idan ka ɗebo, sai ka nemo ruwanka mai kyau da kwanonka, sai ka sa wannan tokar, sai ka zuba ruwan nan. Eh, ruwan nan ya jiƙa, ya ka sa. To sannan ka zuba ruwan ya jiƙa kenan. To idan ya jiƙa, ka bar shi sai ka gama rubutun. Eh, zan yi bayani akan rubutun yadda ake yin sa. Eh, rubutun yadda ake yi, Yasin ce. Eh, Yasin ce. Dukanta ake yi da 'ya'yanta da wasali da komi ana yin ta. Amma yadda ta sha bamban, in ka zo ka duk aya za ka yi buɗe munjaye, sai ka sa sunanka a sama, nata a ƙasa. Haka zalika in abunan waƙaf ka zo, har waƙafi shi ma ana tsayawa a buɗe munjayen nan, sai a sa sunan naka a sama, nata a ƙasa. Eh, haka zalika in kumsa ka zo, ita ma haka. Bismillah. Ita ma haka zalika za ka yi ƙoƙari ka buɗa. Haka zalika shi ma kuri in ka zo, za ka yi ƙoƙari ka buɗa shi, ka sa sunanka a sama, nata a ƙasa. Idan kuma mace ce kike so ki mallaki namiji, yadda za a yi, idan an miki wannan rubutun, sai a sa sunanki a sama, nasa a ƙasa. Eh, sunanki a sama, nasa a ƙasa, kamar bayanin da na yi rubutun nan dai, haka zalika haka ake yin sa. Eh, haka ake yin sa. Mace za ta iya amfani da shi, haka zalika namiji ma zai iya amfani da shi. Eh, ƴan uwa, namiji zai yi amfani da shi, haka zalika mace ma za ta yi amfani da wannan babban laƙani mai tarin albarka. To ƴan uwana, wallahi, wallahi ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan. In dai mallaka kake so cikin gaggawa, to wallahi ka yi amfani da wannan babban laƙani mai tarin albarka. Ƴan uwana, har kullum dai muna ƙara gaya muku. Yanzu akwai wani babban dafa'i da nake so na yi ƙoƙari na kawo mana, saboda yanzu rayuwar ne ta zama sai dai addu'a. Ƴan uwa, ta zama sai dai addu'a. Kai baka damu da wani ba, amma mutum ya damu da kai. Abin da ake ta fama da shi yanzu a rayuwa, abin da ake ta fama, abin da ƴan uwa suke ta kawo mana ƙorafi a kai kenan. To kaga dole Mutane dole sai an yi ƙoƙari, duk wanda ya kama wannan ƙorafin za ka yi ƙoƙari ka dan ganin ka faranta masa rai, an masa aiki, aiki ya ci. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah.